وشد مطاياه.
Na nannaɗe abubban hawana wanda zan yi tafiya da su zuwa ga manzon Allah da garjin ranar azumi.
ونادى به.
Na fake da manzo sallallahu alaihi wasallama, ina mai neman kariyar Ubangiji a tafiyar nan tawa.
مستعظما.
Ina za ni? Zuwa kabarin manzon Allah
تباهى بنوره.
wanda ake alfahari da haskensa.
ظواهره.
Kaga bayyane bayyanar annabi da karamomi da mu'jizoji na manzon Allah
ضمير.
suna bayyana maka, suna baka labari da kyawun abin da ke cikin zuciyar manzon Allah. Wai ba wace ce alamar zuciya tambayi fuska. To bayyanar alheran da ke na manzon Allah yana baka labarin abin da ke cikin zuciyar annabi.
وفي
Wa biyun shi ma mai cikawa da alkawari ne, wa ala muhafizu, mai kiyayewa ne, ala akadin, bisa duk wani alkawari, wa ahadin, da alkawari ko yarjejeniya da aka kulla da shi, baya warware magana in an yi da shi annabi.
نبي.
Annabi ne shi, annabi ne da ya zamanto sirrin wujudi gada, ko sirrin wujudi, sirrin halitta gaba ɗaya, gada ya wayi gari bi asrihi da sirrin manzon Allah.
وليلة القدر.
Lailatul Qadar da ka gani ya tattaro na an kulawa bi kadari da alfarman manzon Allah. Kowane mutum minha da ka gani da minha daga daren Lailatul Qadarin nan yana samun rabo ne da sababin ladan wannan dare. Ka ga raƙuma na duk sanda ta bayyana daga wato sumbatar kabarin manzon Allah, ana lizzuwari, yaushe ne zan zamanto ni ɗin nan ga ma'abota ziyarar manzon Allah a wata rana muhazizu, ina mai tsirantuwa tare da su cikin ayar da za ta fi ziyara annabi? Yaushe Allah zai mun wannan? Saboda tunanin ziyarar manzon Allah na ƙaurace wa bacci. Ma in alansu bi tsaibatin, ina wato wanda baya ba na iya jin daɗin bacci saboda jin daɗin madinar annabi. Wa hada ilayya dahara, ina ba da alheri na tsawon zamani, kullu su'ubatin, da duk wata wahala da zan shiga akan in ga na je na ziyarci manzon Allah. Bibu saboda nisan da na yi anil hadi daga manzon Allah, daga dukkan wani aikin ladana. Ka gani ishirwar da nake fama da ita, yaushe ne ishirwa ta zan koshi da ita? Ai sai ran da na gangara wa madinar annabi. Mata ɗarabu aini, lokacin da gefen ido na lahaza zai kalli kabar Ahmadi, kabarin manzon Allah, to ranar da ishirwa ta za ta bushe a cikin zuciyata. Fa ya bau zaman adda ila Allah ya hajjahu, ya alherin rabon wanda Allah ya ba shi damar zuwa sauke faralin aikin hajji.
وشد إلى
Wasadda sarjahu, ya tsananta ɗaure siddinsa, ila zainul qiyamati, zuwa gurin wanda yake shine adan alkiyama, manzon Allah. Wane ne? Shine zaka nabiyun, shine annabin nan sharrafa Allah burjahu, wanda Allah ya ɗaukaka tauraron sa.
وآئل.
Hujjajin, kaga raƙuman nan na alhazai sun tafi ne zuwa ga manzon Allah. Wa wadda'atuhum, ni kuwa na yi musu bankwana, wa ruhu min niyyar fa'izu, a da hali raina kamar ta mutu ma. Sanda nake bankwana da wanda suke tafiya gurin manzon Allah, kamar matacce nake zama.
أنحت مطايا.
Hanatu maɗiyar jam'a, na durƙusar da hawayen kuka fi hajjiyar nada, akan kudu kuki na saboda kuka.
صار
Ba ti hawaye na sun yi alama lahu ga wannan kundukukin nawa, wata saukuɗi da rashin bacci na ya maka alama ta cewa fa ni ina son manzon Allah.
وهي غير شيء.
Kaga tafiyan nan da matafiya ziyarar annabi suke yi suna motsa min shauki na, lakin na zamba mubadi, amma zunubi na yake mai da ni baya. Zalumun, na zalunci kaina, ana zalumun ana, wallahi na zalunci kaina. Kaifan liqabi Muhammadi, ta yaya zan sadu da manzon Allah ne? Wa ainun asad, gashi ido wanda take mai saban Allah, Kaifal habibu tulahizu, ya za ta iya kallon manzon Allah? Idan da na kalli kaza, na kalli kaza, na kalli kaza na haramun, shi zan iya duban annabi da shi? A na gama zaluntar kaina ne ya sa ma na kasa ganin annabi. Fawa asafan, ya bakin ciki na, kamza akwai za, kamza ahidu anil huda, ta yaya ne nake karkata daga barin shari'a, wa asluk nake shigar da nake shiga ma'asubular rada, a tafarkon wato halaka, ma'a ilmi, tare da sani na, ina sana nake kai kaina zuwa ga halaka. Bal linsanu ya ala nafsihi basira. Wa an babil khairi khalqil lahi ko wa an babi khairil khalqi asbatu mubadi, kuma ni da kaina ina nesanta kaina daga ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kullum in an ce mun abu kaza na manzon Allah ne, nesa nake yi da wannan abin saboda wahala ne. Za'antu ila al-awzari, na tafi zuwa aikata zunubai, ma yi da fi gadan, ni na tabbatar gobe alkiyama ba ni da wani wayo ko dabara. Wa qad ja'ani min indi Ahmad wa'izu, tunda dai ga masu wa'azi dan daga manzo Allah ana taimun wa'azi, ana ta gargada ta, na ki gargaduwa, na tsasar raina a cikin rayuwata, ina ni zan tsira a gobe alkiyama? Suna ba da labari, mai wannan wa'azin yana gaya mun cewa alimtu hudubahu, yana ban labarin wata rana mai wahalar lamari, mai girman lamari, ita ce ranar alkiyama, yau mai birnin maku min akhihi wa ummihi wa abihi, duk ya gaya mun. Falam atta'iz, amma na ki wa'azantuwa. Haka nake, na ki wa'azantuwa. Duk wa'azin da za yi, wani ko alqur'ani za ka zazzage masa a gurin, ka sauke masa daga bakar zuwa na, in ya tashi abin da ya ga dama zai ba zai canja ba. Sai to ni ma fa na kasa wa'azantuwa. Lamma sami'tu khatibahu, sanda na ji mai wa'azin ma yana wa'azin, to kamar kunne na a tushe ki. Wa qultu lahu, ina cewa da shi, lamma ra'aytu nahibahu, da na ji tsananin kuka na wanda ake mana wa'azi tare suna ta kuka, ina cewa zununi bi rabbi, ai ni zaton da nake yi wa Ubangiji na, mun mazatu habibahu, tun da dai na yabi manzon Allah, yusami wa abdan, zai wa wannan bawan afwa, lam tafidhu almawa'izu, tun da dai wa'annan wa'azuzzukan ba su masa amfani ba, to san annabi zai mun amfani. Wai ba mai littafin ne yake gaya wa kansa, sai har yanzu bai gama nutsuwa a cikin rayuwa ba, bai gama bin tabarkin da ake so ya bi ba, dan haka dai yana sa ran alfarmar san da yake wa annabi da tsirar da shi. La ya dawo da hadin minkum amalahul jannata, duk abin da yana ganin cewa bai yi komai ba. Faluhu, dan haka ku yi kuka a sa wannan mai saban a asil ilahi, mai saban nan na Ubangiji ni gare ni bi kumihi, da munanan ayyukansa.
من لم يكن
Ya suluk dariqa dara'ikan nujihi, wanda duk bai hada a cikin tafarkin wanda yake na samun nasara ba. Wa man laysa yusgi lil habibi, wanda duk bai karkata zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wa nasihi, da nasihar manzon Allah. Zalam tuka nafsi gaira annabi maraki, to ni na zalunci raina, raina ina gaya miki na zalunce ki, gaira annabi maraki ko kusu qasim, amma dai ina gogayyar soyayyar annabi a cikin zuciyata, arbabar tuqa, da waɗanda suke ma'abuta tsoron Allah, wa wafafisu, ina neman wuce su a cikin samun rabo dare bi madani rasulillahi. Ka gani, to muhajara imi za a shafe mun kurakurai na bi madani rasulillahi, da sababin yaban da nake wa manzon Allah. Fa bi lahu kafaratun, wallahi san da nake wa annabi ni kafara ce a wajena, min ma'asimi, daga sabon da nake wa Allah. Wa asma'uhu, kaga sunayen manzon Allah, bi azaimi, an gama su da amsa addu'a. Duk da zaka kira sunan annabi, Allah zai amsa wannan addu'a. Zaliltu tama'im a ko zaliltu ko halli tama'ima ko bi bihi, na hore wato layata, na warware layuna da soyayyar manzon Allah. Wa amdahu, kaga yaban manzon Allah, liyal hafaizu, ita ce jakata, ita ce salkata, inda ruka, lokacin da duk za a yi wani addu'a ko za a nemi wani abu, to ne yaban manzon Allah ya wadatar da ni. Da na yabi manzon Allah sai buƙatar ta tafiya, ba sai na ce Allah yi mun kaza, yi mun kaza ba.
Baharal madihi, ni da yabon da manzon Allah sallallahu alaihi ne nake kutsawa kogunan yabo, a azabtu ma'uhu, sai na samu ruwan daɗi a cikin kogin yabon annabi.
وأجليت فيه
Husnuhu, sai na bayyanar da kyawu a cikinsa da kwarjininsa. Wannan zamtu fihi durra, na tsara du'a-du'ai a cikin yabon manzon Allah, ina neman sakamako a gurin manzon Allah. Zanantu bi anni, ina zato ni ɗin nan musna shartu sana'ahu, tunda dai na ya ɗaiban annabi a duniya, manzon Allah zai zamanto mulahizu mai duba a gare ni lifakari daga talaucin da nake ciki, min ginahu, ya bani daga cikin baiwarsa. In dai ka riƙe manzon Allah ka wuce talauci. In dai ka riƙe manzon Allah to shikenan kuma maganin talaucin ka ya samu, maganin bala'in ka ya samu. Allah saboda albarkacin manzon Allah, wannan bala'i da yake karo kasan nan, Allah ke mana maganin sa. An ce za a canza kuɗi zuwa ƙarshen shekarar nan, kuma kai ka san ba zai zamo alheri da ƙasa ba, domin an yi a ko ya karya mutane sun koma cikin talauci da bala'i tun daga wannan lokacin. To ga irin ta yanzu samu za a sake canjin kuɗi daga ₦1,000 zuwa ₦100,000, zuwa 500, zuwa 200, zuwa ₦100. To Allah muna kamun kafa da manzan Allah don kan da muke wa annabi kan mu ga bai kan mu ga talaucin, kan mu ga wahalar, kan mu ga tashin hankalin. Allah duk yadda za a juya ka bar mu naka cikin soyayyar manzan Allah, kuma ka buɗe taskar arzikinka a gare mu, arzikin da ya naka ne. To muna nema alfarma annabi kai mana, ka suturta mu, ka kubance mu da rahamarsa don girman fuskar manzon Allah. Allah kar ka bar mu da bakin cikin rayuwa da talauci da kunci a rayuwar mu, mu dinga kaka na kayi a cikin wannan rayuwa. Kaske mana haka dan arzikin da kai manzon Allah. Arzikin naka ne ka ba masoyinka annabi, kuma arzikin ka tanada ne dan masoya manzon Allah. To muna son annabi ka ba mu. Allah kar ka bari mu ga wannan kuncin da bakin ciki. Allah ka sa canjin ya zama alheri ga ƙasar, ya zama alheri gare mu, ya zama alheri ga al'ummar manzon Allah ga baki ɗaya. Allah ya canja mana abin ya zama alheri, ya zama albarka, ya zama nasara ce gare mu ga baki ɗayan mu. Allah ya kiyaye mu karayar arziki, ya kiyaye mu talauci, ya kiyaye mu kunci, ya kiyaye mu wahala a cikin rayuwa dan arzikin sayyidina Rasulullahi. Yadda ake faɗa, mun faɗa ko da a filin idi da muka yi cewa bankin duniya sun ce ba a ga komai ba. To ga irin kana ana sai da man fetur ₦250, ko kaki ko kaso, yau da 60 ma. Dala muna zaune da za su ce 770 da 90. To da haka dama su suka yi baki suka ce haka za a faɗa. Muka faɗa wa al'umma cewa ya addu'a, har muka yi addu'a wasu na ta dariya, ana ta yin cewa menene haka. Billahi la ilaha illa huwa, sai dai mu dogara da manzo Allah kawai, mu jingina da rumfan manzon Allah. Duk yadda kake ganin kai mawadaci ne, mai arziki ne, mai kuɗi ne kai, to naira kake da ita, kuma naira ta lalace ta kai. To da kan miliyan sai kake da ita ta dawo 700,000. Kayan da kake siyan sa naira miliyan 1 wanda muke tare shi ɗaya daga cikin wanda muke tare da su a nan yake faɗa, kayan da yake siya miliyan 1 yanzu miliyan 3 ne. Miliyan 1 zai siya yanzu ko sai ya sa miliyan 3 zai siya wannan kayan, kuma kamar wa'annan kayan. To da in bai da miliyan 3 yanzu ya karye, dole sai ya nemo haɗin gwiwa na miliyan 3. Mota uku zai a miliyan 3, yanzu sai dai mota ɗaya. To da ina magana kuɗin naka da ko nawa kake da shi yanzu karyewa ake yi mutane. To da mu jingina da rumfan manzon Allah, kuma gaban ake ji har yanzu bashin da aka ci ba a fara biyan sa ba, ba a fara biyan bashin da aka ci ba. A daidai lokacin da su kuwa waɗannan 'yan majalisun yanzu an ce a ƙara musu albashinsu, a gyara musu albashinsu ma. Kowannen sa cikin sayar ba wanda yake ɗaukar ƙasa da naira miliyan 10 a duk wata. Ƙasa da miliyan 10 ba wanda yake ɗauka cikin su, amma albashin bai ishe su ba, yanzu sai an musu ƙarin albashi an gyara. A wannan kuncin, a wannan yanayin da ake ciki a yanzu, abin da muke ciki, gero 700 a kakarsa, gero 700 daga nan zuwa wata 6 zuwa azumi nawa kake zakansa? Har muka yi azumi bara muka gama a tsadar 22,000 muka ringa sayan gero. A yanzu 26,000 yake a kakarsa. Ko ina kuɗin yake? Su waye masu kuɗin? Ko nawa aka baka yana ina? To haka mu jingina da alfarman manzon Allah. Ko ka ki ko ka so, bakin ka kar ya rabu da salati ga manzon Allah. Kai ta kai kuka gurin manzon Allah.
In dai an je kashiful gummati ne, kashiful kurabu ne, da an jinginan Allah zai kawo yadda za a yi. Ya samu riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan baiti ya kuli dafa qaribin ilahu mulafisu, Annabi ya dube mu cikin talauci da kunci da ake tunani za a shiga ciki, to Allah ya maganta mana. Gas kawai ya koma 10,000, to ke abin 4,000 ko 3,000 da wani abu, 10,000. Gawayi da mutane suke amfani da shi 3,700, buhu guda abu naira 700, 3,000 buhu guda. Wata irin rayuwa za a yi? Kuma idan itatuwan da za a faru a zuwa ita amfani da su, kai kama ka yake a gidan ka da nawa za ka siya? Wannan musiba ce kawai take tinkarowa, amma dai maganin ta Allah, maganin Allah, maganin wannan bala'in Allah. Muna roƙon Allah, ko ba iya nan ƙasar ba ne, duk duniya ne haka yake. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala albarkacin masoyin mu manzon Allah, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube mu duba irin yadda yake masoyan cikin inaya, ya kubance mu da inayarsa, kar mu ga wannan bala'o'in da ake magana. Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana rangwame a cikin sa. Allah ya ɗauke mana bala'in abin da ke ciki, ya kawo alheri. Duk abin da gani akwai alheri, akwai sharri a ciki. To Allah ya nuna mana alheri, ya janye sharrin dan alfarman manzon Allah. Allah ya kawo mana ɗaukin sa, Allah kuma ya maimaita mana. In za mu ga tabari, Allah ya sa mu ganta cikin san Annabi da wadata da arziki da koshin lafiya. In ba za mu gani ba, Allah ya kaddara muna tare da manzon Allah. Allah ya mana arzikin ganin Annabi, ya mana arzikin san Annabi, ya mana arzikin yawaita ziyarar manzon Allah, ya sa ƙarshen ajalin mu soyayyar manzon Allah, ya sanya ajalin mu san Annabi ne. A cikin lamarin Annabi Allah zai mana wannan speech. Allah ya mana haka sai girman manzon Allah. Allah ya ɗauki rayuwar mu cikin shauƙin manzon Allah. Allah mun gode da baiwar da kai mana. Wannan shine zama na ƙarshe a cikin wannan shekara bisa yadda Allah tabaraka ta'ala ya kaddara mana. Gobe za mu hatama da safe idan Allah ya kai mu, wato ainihin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1 kamar yadda muka ce. Idan kuma aka tashi ɗaliban makaranta za su zarce da maulidi zuwa lokacin sallar magariba. To shi kenan mun yi hatama, kuma sai baɗi ga mai yawan rai. Wanda duk suka taimaka daga 'yan kwamiti da wanda suka ba da gudunmawa da asalin wanda duk suka asusa karatun ma da wanda suka ba da taimako da gudunmawarsu da tsayawarsu a cikin lamarin, su ma Allah ya tsaya musu. Wannan aiki da muke yi, Allah ya karɓe shi, Allah ya karɓe shi, Allah ya dorar da shi ila yawmil qiyamah, Allah ya dorar da shi ila yawmil qiyamah. Allah ya karɓa abin da muke, ya cire riya a cikin sa, ya cire riya a cikin wannan aikin. Allah ka karɓa saboda manzon Allah. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karanta. Muna yi dan mu samu soyayyar manzon Allah ko mu ilmantu mu fa'idantu da tarbiyyar manzon Allah, shi yasa muke yi. To muna roƙon Allah kai mana tsawon rai, kutubun sitta din duk a yi su. Bayan duk an gama kutubun sitta din kuma ya zama da mu za a yi su. Bayan an gama ko mu tafi bawo waɗanda Allah ya kaddara za su kama aiki. Allah shi ya san wanda zai yi. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa aikin, Allah ya sa albarka a cikin sa, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya amintar da mu, Allah ya maimaita mana lokuta masu yawa, Allah ya sa mana albarka, Allah ya ji kan magabatanmu, abokan karatun nan da muka zauna tare da su wanda suka gabata, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Wayanda suka saba yin hidima, Allah bai hore yadda aka yi ba, Ubangiji Allah ya ninka arzikin su. Wanda ko duk suka ba da gudunmawa ko kaka, Allah ya fi yawa abin da suka ba da. Wayanda suka tsaya tsayin daka, Allah ya tsaya musu cikin rayuwa, Allah ya karɓa abin da za mu, Allah ya yalwata mana, ya ba mu arziki a hannunmu, ya ba mu yadda za mu yi hidimar nan cikin yadda muke so a cikin zuciyarmu. A ce karatun ma ya wuce nan, duk sanda za mu karatun to ya zama kuma ba iya mu kaɗai muke saurara ba. Dan duk wanda aka yi karatun nan kawai in ka duba waɗanda suka yi shiya suka yi, sun haura ninkin ba ninkin waɗanda suke zuwa karatun. Yadda a ce a gidajen kafafen rediyo ake ɗauka, me kake tsammani waɗanda za su amfana su ji karatun da ake yi? Wani yana daga nesa ba shi da inda zai, wani bai ma san ana yin karatun ba, kuma yana da sha'awa da to. Amma samun waɗannan kafofin Allah zai haska, sai ya zama an samu fa'idantuwar abu. Allah ya ba mu masu arzikin da za a iya yin wannan aiki. Allah ya bunƙasa mana lamarin kuma ya karɓa aikin dan arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Kowa nan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya amintar da mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد